بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
نعم.
يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فالتضافي بنظرة تأتي لنا بالزفر.
نعم. الثامن عشر.
Na 18.
الاستئذان حال الدخول عليهما.
Neman izini yayin shiga a wajen su iyaye.
نعم.
Kakka ce wai kai ɗansu ne kawai za ka danno kai.
فربما
Istizan ko?
نعم.
Neman izini. Salamu alaikum. Mama ni ne wani, na shigo ne? Ina zuwa. Ka dakata. Sai ka yi nemi izini. Wa alaikum salam, wane ne shigo? Sannan ka shiga. Amma kar ka ɗauka waya ɗakin ubanka ne ko uwarka ce kawai ka danna kai. Kakka yi haka ba kyau.
نعم.
Ka yi rashin ladabi kuma ba za a ƙyale ka ba. In ka munana ladabi sai an munana maka. Dama doka ce ta halara. Man asa al'adaba zahiran uqiba fi zahiri. Wa man asa al'adaba baɗinan uqiba fil baɗini. Duk wanda ya rashin ladabi a fili ya wa iyaye gatse gatse sai an ma gatse gatse.
نعم.
Idan kuma kisa mummuke kake musu abin da ba sa so kake yi suna kau da kai ba daɗi. Kai ma sai an maka. Allah ka kiyaye mu.
آمين.
Na'am.
فربما كان أو أحدهما على حالة
Da yawa uwa da uban ko kuma ɗayansu ne kawai za su zama sun kasance a bisa wani hali
لا يرضى أن يراه أحد
da ba za su yarda ba ko ba zai yarda ba ɗaya ya gan shi a cikin wannan halin.
وهو عليها.
Shi kuma yana kan wannan halin, shi sa ake musu sallama a nemi izininsu.
نعم. لذلك
Saboda haka
لا بد للاستئذان عليها.
ba makawa ga neman izini wajen shiga ɗaki ko wajen shiga gurin da iyaye suke.
نعم. التاسع عشر.
Na 19.
تذكيرهما بالله دائما.
Na?
تذكيرهما بالله
Tunasar da su da Allah tutur.
دائما. وذلك تعليمهما
Wancananka shine sanar da su
ما يجهلانه من أمور الدين.
abin da suka rasa saninsa daga lamuran addini.
نعم.
Ka dinga a ta ladabi.
وأمره. نعم.
Yauwa, abin da ka fahimci baba ko mama ba su fahimta ba na lamarin addini, to sai ka ƙoƙari ka sanar da su ta hikima da ladabi.
نعم.
Ko babanka ne kullum ya tashi ko da yaushe sai ya nafila. In an yi da sallar asuba ya tashi yana nafila. Ko kuma ya zo masallaci da la'asar kafin magariba ka ga yana nafila. Kuma ka san wannan nafilolin ba kyau ba a yi lokacin ba na nafila ba ne. To ya aiki ya same ka.
نعم.
Ya rage hanyar da za ka bi ka sanar da su baba da za a yi nafilan nan. Kai ka san yadda za ka yi kuma. Ka zo ka ce baba ba ka da ilimi ne. Ta. To shi ne muka kawo wannan misalin.
نعم.
Don kar ka zamanto ka ga babanka ko mamanka yana tafiya a kan abin da bai kamata ba kuma kai gashi albarkacinsu an sa ka kayi karatu ka gano abin kuma ka ƙyale su a kai. Sai ka san ta hikimar da za ka yi. Misali muka kawo wannan. Yauwa.
وأمرهما بالمعروف.
Da kuma umarni ka dinga yi musu umarni da yin aikin alhairi ta hikima.
نعم. ونهيهما عن المنكر
Da hana su daga abu wanda yake mummuna ko idan sun kasance a kansu.
إذا كان عليهما بعض ما ظهر الفسق.
Na?
بعض مظاهر الفسق
Da kuma nesantar da su mabayyana ta fasikanci da sabon Allah tare da kiyayewa
والمعصية مع مراعاة أن يكون ذلك بمنتهى اللطف
da kyau da kai matuƙa na tausasawa da ladabi da kuma tausayawa a gare su ta hikima
والإشفاق والشفافية.
da kuma wato kwantar da hankali da kwantar da kai, shafafiya ke,
نعم. والصبر عليهما إذا لم يقبلا.
da kuma haƙuri a kansu in ba su karɓa ba.
نعم.
In suka taso maka da wani maganganun da kai maza ka tsuguna ka nema haƙuri. Allah ya kiyaye, babanka ne yake naɗa wiwi. Ta yana ta naɗawa a soro, yana ta in ya zuƙa ya sha dama idon sai ya jajawur zai tsira nan mamanka za ta ci gidansu. Abin da damuwa, to ya za ka yi ka hana shi? Ta hikima za ka bi. Kar ka zo kai ma ka zama ɗan wiwin. Shi da ladabi da kwantar da hankali. Baba ka in naɗa maka. A ka bari ka san a to baba kana barin naɗa. Sai kana baba ai wiwi ce subhanallah ina zuwa baba barin ƙarasa ta haka. Sai ka fara ta hikima da luɗufu da tausasawa. Ka san dai na nan dai sai ya sha. Inda dai farkon fara aikin ne. To Allah ka kiyaye.
آمين.
Ƙarshen dai ƙarshen alheri da Allah yake yi wa bayinsa haɗa shi da iyaye mutanen kirki kawai, wallahi shine kawai albarka raɓa-raɓa. Amma in aka haɗa mutum da iyaye da ba masu natsuwa ba, ko aka haɗa mutum da iyayen da su ba ruwansu za su saɓa wa Allah, baka isa kuma ka ce musu ba domin sun fi ka. Subhanallah. Na ji ma wani rigima da wani ma irin wannan da ya faru, amma ya fara faɗa ya ce ni za ka gaya wa Allah? Ni za ka gaya wa Allah? Kai ka san Allah, kai ka san inda yake, to ka je ka gaya wa Allah, ka haɗa ni da Allah ka ce na yi abu kaza. Ka gani? To ba a biyo ta hanyar da za a yi ba sai da lallaɓawa. Kaga an daɗa cusa shi can. Kuma kai kuma sai a hankali, ka riga ka yo rauni. Kuma raunin nan warakarsa sai ikon Allah. Ko ba zai yiwu ba kuma ka sa ido ka bar mun mahaifa akan ɓarna. Wani ma sai dai ka je ka shiga halwa kai ta tawassuli. Ka je duk abin da za ka yi ka gama. Ka samu sirri ka sa laya a baki ka zo ka yi man magana, kada yi man magana ya ji. Baba na da magana, ina neman alfarma baba don Allah ka daina shan wiwi. Nan ko ka yi laƙani. Ce to shikenan, shikenan Sabitu na daina. Shikenan. To kaga an samu cimma nasara ya ka ƙara sai ka kai wa malamin da ya ma laya ƙarin sadaka. Wallahi sai a hankali.
سبحان نعم.
Na'am.
20.
Na 20.
الاستئذان منهما.
Neman izini daga gare su.
والاستنارة برأيهما.
Da kuma neman haskaka daga ra'ayinsu, ma'ana da yarda da ra'ayinsu.
نعم. سواء
Daidai ne.
في الذهاب مع الأصحاب.
A cikin tafiya za ka yi tare da abokai.
نعم. للبرية.
Cikin jeji ne.
أو في السفر خارجا للدراسة.
Ko kuma tafiya ne don kai ka fita ba ta kai kawai ka fita harijar don neman wato tafiyar neman kuɗi ne ko don neman karatu ne.
للدراسة.
Da makamanta tafiya dai na kirki masu duk abin da za ka yi ka nemi izini.
ونحوها.
Ka ne.
أو الذهاب للجهاد.
Ko tafiya za ka yi don jihadi ne ma.
نعم.
Za ka tafi ƙauyen Gwarzo musuluntar da ka nemi izinin iyayenka.
نعم.
Duk abin da za ka je ka je ka yi. In ma jihadi ne ba ga wannan manzo Allah ya ce ba za ya ce na zo nema mu baya ya Rasulullahi Allah anni ubayyuka alal jihad. Annabi za a fita lokacin. Ya zo ya ce ya Rasulullahi na zo maka cappa ni ma zan bi ka yaƙi. Sai yake cewa da manzo Allah sai ya ce a hayyun walidak, iyayenka suna nan da rai, babanka da babanka? Sai ya ce i suna nan. Ya ce tabtagil ajara kake kuma neman ladan jihadi? Irji fa fihimal jihadu, koma gida kai musu hidima. Jihadinka da ladan jihadinka yana wajen iyayenka, uwa da uba, nan ne jihadin.
نعم.
To in wani abu kake so za ka fita nema, nemi izininsu. Da sun ji sun ma izini sun ce Allah ya ba da nasara an gama.
نعم.
Ko kasuwanci ne, Ko wani neman ilimi ne ko ba menene, nemi izininsu.
نعم. أو الخروج من المنزل.
Ko fita daga gida za ka yi, zo ka nemi izininsu.
والسكنى خارجه.
Da kuma zama wajensu.
نعم. فإن أذنا.
In sun ma izini,
وإلا.
sai ka je ka zauna. In ba su yi maka izinin ba,
أقصر واترك.
ka bar fitar ma.
نعم.
Kana da ɗan ɗakinka a cikin gida, ka zo ka ce da mama ina so zan fita bakin masallaci zan sha iska. A ce kai me za ka je ka yi zamanka, ka ganin da iska, ka koma ka yi zamanka kawai. In ma wasu ne suke neman ka ce da Allah ma haɗu dai. Kana ciki, kar ka ce wai kai wani ne za ka fita, ko kana da mata ko kana da wata harkoki za ka fita ba ka nemi izinin babarka ba ko mamanka ko babanka. Ko ƙofar gida ne ko fita ne za ka je, ka je ka je zama a waje ma. To Allah ya sa a iya.
آمين.
Abin ne mu da muka yi ne muke ta rubuta haka. Kuma abin za ka ga sai dai Allah. Na'am.
نعم. واترك ما تريد خصوصا إذا كان رأيهما له وجه.
Ka bar duk abin da kake nufi, musamman idan da abin da suke nufi suna da wata fuska guda, suna da wata fuska da suke nufi ba ta abin da kake nufi ba, kawai ka bar naka.
نعم. أو
Ka gama komai kana so za ka tafi umra, kai ga mai ibada kana so ka tafi ka je ka yi umra, mamanka kuma so take ta aike ka Ilori. Sai haƙuri, sai dai a bar wannan bizar.
نعم.
Ka tafi Ilorin can umra ka take har da hajjin. Ƙasar Yarabawa ba? To shi ne abin da ake ɓalo-ɓalo ka gane abin da kake a kai ko kake so ko kake ganin shi ne daidai. Ka yi ekis ɗinsa kawai akan abin da uwa ko uba suke so. Ka yi tik abin da ra'ayinsu yake so shi ne daidai, shi ne nasara.
نعم.
Kar ka kalli girman wani abu naka. Ai kowa ya ji ƙissar da ya bawan Allah na mai tafiya aikin hajji ko? Ba za kuma a mance ba. Da aka kama shi ana duka aka kusa kashe shi, aka ce a sake shi a ƙyale shi haka. Aka ce masa wannan shine sakamakon ɓarawo. Me ya ce? Ce ya laita ne ƙultum haza jaza wa aqi walidatihi. Ni ba ɓarawo ba ne. Abin da kuka yi mun ɗin nan, da ca kuka yi, na ma ca kuka yi sakamakon mai saɓawa uwarsa. Da shi kenan shi ne ya fi dacewa.
نعم. أو كان صادرا عن علم وإدراك.
Ko ya kasance bai wato gangarowa ne da fahimta na ilimi ko kuma riska.
نعم. 21.
Duka abin da ka riska ko ka fahimta daga gare su to ka bar naka ka koma nasu.
نعم.
In dai ba saɓon Allah ba ne. Na 21.
المحافظة على سمعتهما.
Muhafazatu kiyayewa ala
سمعتهما.
jinsu.
وذلك بمخالطة الأخيار.
Wancananka da wato ainihin muhalada da manya-manyan mutane.
والبعد عن الأشرار.
Da abin da za su ji daɗi kenan.
نعم.
Da nisanta kuma a shararai.
ومجانبة أماكن الشبه.
Da kuma nisantar gurare wanda suke masu wato kama da rashin kirki.
ومواطن الريب.
Na
ومواطن الريب.
da kuma magangarar kokonto.
نعم.
Duka bari don in suka ji kana zuwa ba za su ji daɗi ba.
نعم.
Duk wani waje da za ka je wani asalin wajen na ƙarshen ta za a iya cewa ana yin wani abu mara kyau. To kar ka je don kar iyayenka su ji ransu ya ɓaci, hankalinsu ya tashi.
22.
Na 22.
البعد عن لومهما.
Nisanta daga barin zarginsu.
وتقريعهما.
Da ƙwanƙwasa su, bari in gwada babana ko zai bani.
سبحان الله.
Kar kai haka.
نعم.
Ko bari in binkita in gani. Ko ka dinga zargin su dama. Ɗan kirki zai zargi ubansa ne ko uwarsa a kan me? Wane irin zargi kuma? Ka zarge ta ba ta da kirki ko bai da kirki? Ai bas, ai komai ka gani daga uwa ko uba kawai mai kyau ne.
Kadai ka shi, kadai ka gale, kadai ka ce za ka yi musu mummunan zargi. An ce akwai wasu ƙabilu a ƙasar nan saboda tsananin yi da mutane mashahurai ne. Su har da iyayensu suke yi. Da iyayensu suna yi saboda munafunci da yi giba, zagin mutane. Shine aka ce wata rana suna zazzaune wani mutum da abokansa su biyar samari a garin. Suna zaune a kan benci a ƙofar gidansu. Sai shi ɗan gidan babarsa sai ta dawo daga unguwa. Sai duk suka tashi suka tsuguna aka gaggaishe ta. Ta shige ciki. Sai ce i uwarsa fa. Sai ce daga neman maza take. Wallahi. Dan ka sani dai wani iskancin da mutum zai yi akwai maza gabansa. Uwarsa fa. Na nan sai ai ta wahala. To duk wani abin da za ka yi zargi na iyaye ka yi mai alkhairi. Kadai ka yadda ka ce za ka zargi uwa ko uba da wani abu na muni ba kyau.
نعم. وذلك
Wancananka.
نعم. إذا صدر منهما عمل لا يرضى الولد.
Na?
إذا صدر منهما عمل.
Idan wani aiki ya gangaro daga gare su.
لا يرضى الولد.
Da ɗa ba zai iya yarda da shi ba.
كتقصيرهما في التربية.
Kamar taƙaitawarsu a cikin tarbiyya Islamiyya.
نعم. وكتذكيرهما بأمور.
Kamar tunasarwarsu da wasu lamura.
لا يحبان سماعها.
Da ba sa son jin su. Duk wannan kai ƙoƙari ka sanya da za ka kauce.
مما قد بدا منهما.
Abin da haƙiƙa ya bayyana gare su tarbiyya cikin abin da ya shuɗe.
فيما مضى.
Sun maka tarbiyya ba mai kyau ba. Ka gani kana damuwa da wannan to kar ka tada zancen.
نعم.
Eh, ko kuma suna yin wasu abubuwa da ya kamata a tunasar da su ba haka tsarin ya kamata ba. To kar ka zo ka yi, kar ka ba ruwanka, ka san hanyar da za ka bi ka kauce. Idan dai gyarawar sai ta fito da wannan abun fili kuma za su damu, to ka san yadda za ka yi.
نعم. الثالث والعشرون.
Na 23.
العمل على ما يسرهما.
Al'amalu aiki.
على ما يسرهما.
Na bisa abin da zai faranta musu rai.
وإن لم يأمرا به.
Ko da ba su yi umarni da shi ba, ka yi abin da zai faranta musu.
من رعاية للإخوة.
Na daga kiyayewa na 'yan uwantaka.
أو صلة للأرحام.
Ko sadarwa da zumunci, ka je kana dawowa ka ce, "Mama na je na gaida yayarki wance." Yauwa, ka ga wannan za ta ji daɗi.
نعم.
Yauwa. Kuma wata ƙawarta ce ko wani ɗan uwan babanta ne ka ce yana gaishe ki, na je mun daɗe ma muna hira.
نعم.
Kai za ta ce amma ka kyauta. Sannan wani ɗan tsire da ka siyo haka mai ɗumi-ɗumi sannan ka miƙo mata ka ce ga wannan ma a hanya na siyo miki. Kai wannan ya yi riba. Na'am.
نعم. أو إصلاحات في المنزل.
Ko gyare-gyare a cikin gida, ka tsaya ka gyaggyara guri. Shara ne ma ka yi. Wani garu ne da ya tsatsage ya lalace, maza-maza ka samu siminti ka tuɓe ka zo ka yi maza ka gyara. Ƙyaure ne ba kyau. A'a. Wani waje ne wayar wuta ta lalace, maza nemo mai gyara, maza zo ka gyara. Kawai mama ta gani da baba su ga ka an gyara kafin ma baban ya ankara ka gyara.
نعم.
Wannan zai daɗaɗa rai kuma zai haifar maka da albarka.
نعم.
Amma kana ji kana ganin gidanku da gyara, ubanka dai zai ta kai kawo, kai ba ruwanka ba abin da ya dame ka. Mamanka za ta dinga cewa a'a, har yau ba a gyara gun nan ba, daga ita sai uban, kai kuma ba abin da ya shafe ka. Za ka ba da amsa a nan gaba ne. Za su gyara ka ci gaba da amfani da gurin, kai baka damu ba ko? Abin ba zai maka kyau ba nan gaba. An gama rikodin ɗin lamarin, sai dai karɓar sakamako. Kar baba da mama su ce komai abin da gida ya kamata yake buƙata tashi ka yi. In ya so in ba ka da kuɗin yin ne kuma kwa yi magana da su yadda za a yi ka tsaya tsayin daka su ga kai ne a tsaye da aikin. To cewa za a ba da kuɗi in dai da akwai ba zai dame su ba, farin ciki za su yi, ka dai tsaya ka yi hidimar shine abin nema.
نعم.
أو المزرعة.
Ko kuma manoma wajen gona na ka tabbatar ya yi daidai, ba sai lalle baba ya tsaya yana ta zuwa gona ba. Kai kuma ina kake zuwa? Me kake yi?
أو مبادرة بالهدية.
Ko yin gaugawa da miƙo hadiyya, maza maza ka miƙo baba ko mama.
أو نحو ذلك.
Ko makamancin wannan da abin da zai faranta wa iyayen karai.
مما يسرهما.
Na daga abin da zai faranta musu.
ويدخل الفرح على قلبيهما.
Da kuma zai shigar musu da farin ciki cikin zukatansu su biyu.
الحمد لله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Salati 10 ga annabi.